Kanun labaran duniya. Mayaƙan ISWAP sun halaka manoma akalla 50 a wani sabon harin da suka kai a garin Malam Karanti na jihar Borno a arewacin Najeriya. Gwamnatin Nijar ta soke wata alhurma da aka yi wa kamfanin sarrafa siminti na Dangote da kamfanin Kawo Cement da ke gudanar da ayyukansu a yankin Malbaza na jihar Tawa. Wani harin bam a kusa da wata asibiti ya halaka mutum guda a birnin California na Amurka. Tun zuga labaran yadda suke. Manoma akalla 50 sun mutu sakamakon wani mummunan hari da 'yan ta'addan ISWAP suka kai garin Malam Karanti da ke ƙaramar hukumar Kukawa a jihar Borno. Majiyoyi sun ce mayaƙan su afka manoma yayin da suke noma da kamun kifi, duk da cewar suna biyan haraji kafin yin noma. Gwamnati da hukumomin tsaro ba su ce uffan ba dangane da wannan mummunan harin. Wannan harin ya zo ne cikin watanni 5 bayan wani makamancinsa da aka kai ƙauyen Dumba, inda manoma akalla 40 suka rasa rayukansu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauka Vatican domin halartar bikin rantsar da Fafaroma Leo. A cikin wasiƙar gayyata, Fafaroma Leo ya bayyana cewa ya ga dacewar shugaba Tinubu ya halarci bikin rantsar da shi. Shugaba Tinubu na tare da wasu manyan shugabannin cocin Katolika daga Najeriya, ciki har da Archbishop Lucius Ugorji na Owerri da Archbishop Ignatius Kaigama na Abuja da Archbishop Alfred Martins na Lagos da kuma Bishop Matthew Hassan Kukah daga Sokoto. Za a gudanar da bikin ne a wajen wani taron addu'o'i a yau Lahadi. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta soke sassauci kan biyan kuɗin haraji da aka yi wa kamfanin simintin attajin Afirka Aliko Dangote da kuma kamfanin Kawo Cement saboda ƙin mutunta alkawuran da suka ɗauka da suka shafi zuba jari da samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasa. Kazalika, gwamnatin na son tilastawa kamfanonin maido da dukkan wasu alhurmomin da suka samu ba ta hanyar da ta dace ba. Gwamnatin Nijar ta sanar da ɗaukar wannan matakin ne a Juma'ar da ta gabata yayin wani taron ministoci da aka kira. Gwamnatin Burkina Faso ta kaddamar da wani sabon mutumin mutumi domin karrama tsohon shugaban mulkin soji kana ɗan gwagwarmaya haɗa kan Afirka, Kaftin Thomas Sankara, a yayin wani gagarumin biki da ya gudana jiya Asabar a Wagadugu. A ajiye mutumin mutumin a kusa da inda aka binne Thomas Sankara da abokan tafiyarsa su 12 waɗanda aka kashe yayin juyin mulkin 1987 da ya kawo Blaise Compaoré kan karagar mulki. Bikin ya samu halartar Firaministan Senegal Usman Sonko da kuma takwaransa na Chadi. To, wannan labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. A Congo Brazzaville, an yi garkuwa da jagoran adawa kana ɗan takarar shugabancin ƙasa a zaɓen 2026. A ranar Lahadin da ta wuce, wasu mutane ɗauke da bindigogi fuskoki a rufe suka ɗauke Louis Buti a Brazzaville, kwanaki kalilan bayan ya tsira daga wani yunkurin halaka shi. Tun da jam'iyyarsa ta ɗaura laifin sace shi kan mahukuntan ƙasar. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta kuɓutar da sojoji da 'yan sandan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo su 400,000 waɗanda 'yan tawayen M23 ACF suka kwance wa ɗawara a garin Goma da ke gabashin Kinshasa. Red Cross ta bayyana shirin ceto mutanen da mai tsayi kuma mai sarƙaƙiya. Red Cross ta kuma bayyana fatan ganin matakin ya kai ga cimma wasu ƙarin yarjejeniyoyin jin ƙai da zumar rage tashe-tashen hankulan da ke faruwa a gabashin Congo. Alƙalin kotu ta musamman kan laifukan yaƙi ta Bangi, babban birnin Afirka ta Tsakiya, ya buƙaci yankewa wasu tsaffin 'yan tawaye su shidda hukuncin ɗaurin rai da rai bisa laifin kai wasu hare-hare a shekarar 2020 a gare Indele da ke gabashin ƙasar. An samu mutanen ne waɗanda aka yanke ma hukunci bayan idonsu da aikata laifukan yaƙi da take hakkin bil'adama. A Amurka, mutum guda ya rasa ransa bayan da wata bam ta tarwatse a kusa da wata asibiti a tsakiyar birnin California a jiya Asabar. Magajin garin New York Ron Harte ya ce bam ɗin ya tashi ne a ciki ko kusan wata mota da aka ajiye. Da'irar birnin California ta cikin wata sanarwa ta ce lamarin ya auku ne da misalin ƙarfe 11 na rana. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar jiya Asabar cewa zai yi tattaunawa da takwaransa na Rasha Vladimir Putin a ranar Litinin mai zuwa domin kawo ƙarshen zubar da jini inda akalla sojojin Rasha da Ukraine 5,000 ke rasa rayukansu kowane mako.
Trump ya ƙara da cewa zai wata ganawar ta daban a ɓangare guda da Volodymyr Zelensky na Ukraine, yayin da a ɗaya ɓangaren kuma zai yi ganawa da ƙawayen shi na NATO. Shugabannin ƙasashen Laraba sun ce za su matsa ƙaimi domin cimma tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas a zirin Gaza, tare da shan alwashin sake gina yankin bayan kammala yaƙin. A wani taron gaggawa da suka kira a birnin Bagadaza na Iraki, shugabannin ƙasashen Larabawan sun amince da shirin gina Gaza ba tare da an raba al'ummar yankin da muhallansu.